Wato akwai wani bidiyo da yake yawo. Wannan bidiyon na Bello Turji ne wanda yake magana cewa Matawalle, ko in ce Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, yana cikin masu taimakawa, ko in ce yana cikin masu taimakawa ta'addanci. To ko shakka babu, kai tsaye wannan bidiyon ba za mu ce mun yarda da shi ba, ba za kuma mu ce ba mu yarda ba. Abin da ya sa ba za mu yarda da shi kai tsaye ba, faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani: "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi." Idan fasiki ya zo muku da labari, Allah subhanahu wata'ala ya ce ku bincika, domin Bello Turji fasiki ne. Ba ina kare Matawalle da sunan cewa ba yi da hannu wataƙila wajen taimaka 'yan ta'adda ba, wannan ba shaida mene ba. Abin da ya fi damuna dai, yana da kyau mutane su san cewa Bello Turji baya cikin mutanen da wayan suka yi magana za a saurari maganarsa ko a ɗauki maganarsa a matsayin wani abu mai muhimmanci. Na farko kenan. Amma abin da nake so in ja hankalin jami'an tsaro akan wannan shine abin da muke ta maganar zamu yi zanga-zanga dangane da shi wannan rashin tsaro din. Ya kamata Bello Turji, tun ma kafin ya kai ga yana irin waɗannan maganganun, ya kamata a ce an kamo shi. Ya kamata a ce an kamo shi, ya zo hannun hukuma, domin bai fi ƙarfin a kama shi ba. Ba Bello Turji kaɗai ba, akwai Ado Aleru. Ya kamata shi kansa Ado Aleru, ya kamata a ce ya zo hannu an kama shi, domin har hira ake da shi a TikTok, a YouTube, gashi ana haska shi a social media, ana hira da shi yana cewa ya kashe mutum ya fi 100, wanda ya kashe, ya kashe mutum kaza. Bayan wannan akwai irin su Dogo Gide. Yanzu an waye gari Dogo Gide wai har shi ne yake zuwa ya gadin 'yan wasu ƙauyuka waɗanda suke 'yan bindiga sun hana su noma. Gwamnati tana ina? Saboda tsabar lalacewa irin ta gwamnatin Najeriya, Dogo Gide ke ba wa 'yan ƙauyukan da ke kusa da shi kariya don su noma. Kaga wannan ƙarshen ci baya kenan. To tambayar anan shine, shi Bello Turji, su Bello Turji da su wa'innan Dogo Gide ɗin, wai me yasa aka ƙi a kama su? Menene dalili? Ba su fi ƙarfin gwamnati ba, amma sai an ƙi a kama su da gangan. Bayan wannan, ba su kaɗai ba, akwai irin su Sunday Igboho, wanda yake ƙasar Yarabawa, wanda yake ikirarin cewa Hausawa su bar Oyo, in kuma ba haka ba za su ɗanɗana kuɗarsu a hannunsa. Shi ɗan iskan gari ne, ba gwamnati ba ne shi, ba ya da mukami ko na kansila, amma Igboho yana ba mutane umarnin su tashi daga Oyo, 'yan arewa, ko kuma su ɗanɗana kuɗarsu. Amma ba abin da aka yi wa Igboho. Har Igboho har zuwa yanzu ɗin nan da muke magana, ba wanda ya ce wa Igboho, ba wanda ya kama Igboho ko ya masa wani abu. Amma abin mamaki, sai gashi daga Larabar da ta wuce zuwa yau ɗin nan Litinin, a waɗanda suka yi magana kan zanga-zangar nan da ake nema a shirya.